Watakan yau dai Iran ta fito ta ƙara fitar da wani zazzafan martani ga gwamnatin ƙasar Amerika sakamakon wannan rubutun da Donald Trump ya je sake a shafinta na X na cewa sun samu nasara kan Iran, kuma Iran tana nan tana bibiyan su dan a sasanta akan wannan yaƙi. Kuma amma su Amerika sun gaya ma Iran cewa lokacin sasanci ya riga ya ƙure ma ƙasar Iran. A wannan magana da shugaban ƙasar Amerika ya fitar da shi a shafinsa na X, wannan abin ya matuƙar harzuƙa gwamnatin ƙasar Iran, inda suka fito suka tabbatar ma Donald Trump cewa a yau yau nan kenan fa suka fitar da wannan sanarwa cewa yau yanzu ne ma za a fara yaƙi tsakaninsu da su da ƙasar Amerika da ƙasar Isra'ila, ba kamar ma yanda aka yi a da ba. Suka ce ko da wannan yaƙin zai shafe wata 6 ana yin sa, su ba su da matsala, a shirye suke, sakamakon makaman ma da suka yi amfani da shi akan ƙasar Amerika da ƙasar Isra'ila tun daga wancan yaƙi na kwana 12 da aka yi a baya. Suka ce wa'annan tsofin makamai ne wanda suka fara ƙirƙirar shi tun na farko farko da Iran ta fara ƙera makamanta a duniya kenan. Wa'annan makaman ta yi amfani da su, har yanzu bata fara amfani da makamanta da ta fara ƙirƙira tun daga 2012 zuwa 2026 ba. Dukkan makaman da kuka ga Iran ta yi amfani da su, makaman da ta ƙirƙira ne tun wancan lokacin da ta fara ƙirƙirar makamai, tun a lokacin jahiliya kenan a tunaninta, a lokacin da ta fara ƙirƙirar makamai na farko a duniya, wa'annan su ta yi amfani da su. Makami da ta ƙera tun daga 2012 har zuwa 2026, har yanzu ba ta fara amfani da shi ba. La ilaha illallah. Har yanzu Iran ba ta fara amfani da makami na zamani ba. Ta ce to wannan yaƙi ko zai ɗauki wata 6 ana yin sa, ba su da damuwa, a shirye suke. Kuma wa'ancan makaman masu karan kansu ɗin wanda ta fara ƙirƙira tun a wancan lokacin zuwa yanzu, ta ce har yanzu fa bata fara, har yanzu wa'annan makaman su kansu ba su ƙare ba, suna nan. Da haka a shirye suke. Dakaran addinin Musulunci na ƙasar Iran sun tabbatar da cewa a shirye suke da ƙasar Amerika da ƙasar Isra'ila, har yanzu ba wani abu da ya canza, kuma a shirye suke su ƙara tunkarin ƙasar Amerika. A inda shi ko da Trump ya fito ya tabbatar musu da cewa wannan lokacin za su tabbatar da cewa sun daki ƙasar Iran ɗin da ba su taɓa yanda ba su taɓa dukanta a da ba. Wannan karin za su yi mata daban yaren da ta fi ji, wanda su kuma Iran sun ce a yanzu ma za a fara yaƙin, da ba a yi komai ba. Allah ya sa mu dace. Watakan a yau nan daren Lahadin nan, watakan ƙasan Iran ta fitar da sanarwa cewa za ta ninka hare-harenta da take kai ma ƙasan Amerika da ƙasan Isra'ila akan yadda take kai musu da a daren yau ɗin nan kenan. Sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Zan iya ce muku dukkan wannan abu da ya faru babu wanda ya tsakalo su illa Donald Trump. Kamar Donald Trump baya buƙatan wannan yaƙi ya tsaya. Zan iya cewa ko dai akwai wani abu da Trump ke buƙata ya cimma akan wannan yaƙi wanda bai cimma sa ba, yana so ya karkatar da hankalin duniya baki ɗaya akan wancan zarge-zargensa da bidiyoyinsa da ake ta yaɗawa na batsa, bidiyoyinsa da ake ta yaɗawa yana lalata da ƙananan yara, inda yake so ya karkatar da hankalin mutane kenan. In shi yasa baya son wannan yaƙi ta ƙare. Watakan a lokacin da ake samun nasara akan tsakanin jawo hankalin ƙasar Iran don a tattauna da ita a bata haƙuri a dakata da wannan yaƙin, a lokacin shi kuma yake ƙara hartsika gwamnatin ƙasar Iran. Tun akan lokacin da ya fito da cewa sun yi rugurugu da ƙasar Iran, sun kace-kace da ita, kuma sun ci mutuncinta, kuma wannan shine karo na farko da ƙasar Iran ta fito ta ba da haƙuri. Don haka kuma ba sannan ba za su wara haƙurin ƙasar Iran ba, za su ci gaba da luguguyta ta. Wannan abin ya matuƙar harzika ƙasar Iran da ƙara kai mawa ƙasashen Larabawa hari, wanda ta fito ta ba su haƙuri, ta ce musu ba za ta ƙara kai musu hari ba in dai ba su suka ƙara kai mata hari ba. Kuma a daren jiya ƙasar Amerika suka dinga ma wurin matatan man fetur ɗin ƙasar Iran lugudan wuta a daren jiya. Wannan abu ya ƙara jawo Iran yau ta fito da daddaren ta sanar da cewa fa za su ninka hare-haren da suke ƙara kaiwa ƙasan Isra'ila da military base ɗin ƙasan Amerika. Wannan za mu ce muku dai duk abin da ya faru, shugaban ƙasar Amerika shi ya ƙara takalo wannan rigimar da ake tunanin cewa kamar ta fara lafawa, an fara neman kwantar da wannan rigima. Allah ya sa mu ji alkhairi cikin daren nan, ba tashi hankali ba. Allah ya zauna da ƙasashen mu lafiya ga baki ɗaya, kuma Allah ya ba ma duniya zaman lafiya baki ɗaya.